Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan takaitaccen saƙo ne na musamman zuwa ga gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya. Dangane da abubuwan da suke faruwa a garin Kano na samun wani wanda ya sha yin sibil da baka na taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da girman manzon Allah. To ɗazu alhamdulillah da yamma muna zaune sai muka ga wani abu ya faru wanda yana da kyau mu jawo hankalin gwamnati da waɗansu abubuwa. Mun ga wasu gungun wahabiya ƙarƙashin wani ɗaya daga cikin malamansu wanda suka tafi gidan gwamnati suka ce su ma sun kawo ƙorafi. Ala ayyi halin an fahimci haka dai, wato suna so su yi against ɗin abin da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kawo wa gwamnati na ƙorafi akan taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin wahabiya yayi. Su kuma sai suka zo domin ba wa nasu kariya. Masoya manzon Allah sun je don ba Annabi Muhammadu kariya, su kuma wahabiya sun je don ba wa Lawan Triumph kariya. To ala iyalin komai yana da kyau mu jawo hankalin gwamnati akan waɗansu abubuwa. Abu uku wanda suke da matuƙar muhimmanci ya kamata gwamnati ta fahimce su ƙwarai da gaske. Abu na farko a gurguje wanda a ƙarƙashinsa akwai abu guda uku. Abu na farko, gwamnati ta sani wannan ƙadiyya na taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine ƙadiyya na farko a Kano ba, ballantana hukunci a kansa ya zama na ya sa gwamnati a ruɗani. A'a, an taɓa yin irin haka, akwai ƙadiyya scenario wanda alhamdulillah kowa ya san ƙadiyyan Abdul Jabbar. Duk da na riga ni na yi magana a huɗu ba na sha faɗa, ba na bararar da cewa wai misali wani ya taɓa Annabi kamar Lawan Triumph ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ce to ina bararar da sahan wani ko kaman Abdul Jabbar ko wani domin wai a kama Lawan Triumph. A'a, abinda nake ɗauka wannan yayi laifi, wannan yayi laifi, duka masu laifi ne a gurin mu. Amma gwamnati ta sani abinda muke so mu haska musu shine kar waɗannan mutanen, mai girma gwamna da sauran jami'an tsaro, su ruɗe ku. Ku lura da abu na farko, in sun ruɗe ku har kuka sake Lawan Triumph ba ku kama shi kun hukunta shi akan wannan su'ul adabi da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to ku sani babu shakka in almajiran Abdul Jabbar suka fito suka ce malamin su su ma suna da yancin a sake shi, to fa ku sani ba ku da baki, ba ku da kalmar da za ku iya gaya musu don ku nuna musu cewa malamin su yayi kuskure. Dalili za su nuna muku ga wani yayi kuskure kun sake shi, dan me yasa shi Abdul Jabbar bai da gata ne da kuka riƙe shi? Za su yi muku wannan tambayar. Wannan kamar ina hakaitowa watakila da harshen su abin da za su iya faɗa. Don haka gwamnati sai ta tanadi wani irin amsa za ta ba su. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi na kare masa alfarmansa da darajansa. Wannan ba alfarma muka yi wa Annabi ba, wajibi ne saboda shi ya kare mana imaninmu da mutuncinmu da darajanmu, ya nuna mana Allah, duk alkhairin manzon Allah muke ci. To wannan gwamnati kar ki zamanto sanadiyyar da zai zama na dalilin ki kowa zai zama na yana kin faɗan alkhairi akan Annabi, musamman wahabiyya su faɗi dukkan abin da suka ga dama. Don haka gwamnati ta fahimta barin wannan abu ya tafi ba tare da hukunci ba kamar lasisi ta ɗauka ta ba wa dukkan wani wanda ya yi zagi ya ji cewa ba za a hukunta shi ba, kamar lasisi ta ba wa duniya cewa tana shela duk wanda yake son ya taɓa manzon Allah ya zo garin Kano, a iyazan billahi Allah ya sauke, saboda su ne gwamnatin su ba ta hukunta wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili shine ga Lawan Triumph yayi, gwamnati ta bashi. Ta lura da wannan abu na biyu da kyau, ta lura da wannan abu na biyu da kyau. Abu na uku mai muhimmanci a ƙarƙashin abu na ɗaya shine kaman gwamnati ta ce wa mutane ku ɗauki doka da oda a hannunku, saboda ba kowa bane zai iya juriya da abin da wannan ya gaya wa manzon Allah. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam batun kwarkwata, ya ce wata mata tana kwanciya akan cinyar manzon Allah. Yanzu ya zo yana sifanta janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam da wasu kalmomi da su jawo sunan dabbobi da sunan arna, ana maganan manzon Allah, duk dan ya bata wa 'yan ɗariƙa rai. To in gwamnati bata yi hukunci a kai ba, sai ya zama na wani kishin Annabi ya ja shi ya je ya yi abin da bai dace ba. Waye ya ba shi daman ya ɗauki doka a hannunsa? Gwamnati, saboda ita take da daman ta yi hukunci da doka da oda, ba ta yi amfani da shi ba, ta bar mutane suna ɗaukan doka a hannunsu. To.
Gwamnatin mai girma Abba Kabiru Yusuf, muna miki kyakkyawan zato, gwamnati ne wanda muna muku kyakkyawan zato, muna yi muku fatan alkhairi, amma wannan abu ne da ya kamata a kula. Wannan abu na ɗaya kenan, abu uku a ƙarƙashin abu na ɗaya. Abu na biyu wanda ya kamata gwamnati ta sani, shi wanda ya jagoranci tawaga, ya dubi tawagan yuyuyu suka tafi gidan gwamnati, ba wani mutum ba ne mu'tabari wanda gwamnati ya kamata ta bashi muhimmanci. Mutum ne wanda kowa ya sani a ƙasar nan yana da ƙazafi ƙazafi da yawa ɓangarori guda uku. Na farko, in gwamnatin Kano za ta iya tunawa, shi wanda ya jagoranci mutane suka tafi gidan gwamnati shi ne fa mutumin da ya fito ya yi wa Profesa Makari ƙarya da aka sa shi a kotu, da ƙyar ya fito ya janye. Shi ne mutumin da ya yi wa likitoci ƙarya, ya ce suna kaza suna kaza, suka nemi za su sa shi a kotu, ya fito ya janye. Shi ne mutumin da ya yi wa gwamnatin jihar Bauchi ƙarya, ya ce akwai hotel ɗin da ake zuwa ana auren jinsi, ana maɗigo da sauransu. Gwamnatin Bauchi ta ce za ta maka shi a kotu, ya fito ya janye. Kai, wannan mutumin shi ne mutumin da a Saudiya lokacin aikin hajji matan mutane suke kwanciya a jikinsa suna yin selfie. Yanzu gwamnati, batun kare manzan Allah, mutane sun kawo kuka domin a share musu hawaye, an taba musu manzan Allah. Wannan mutumin ne zai zo ya jawo tawaga yanzu kuma ya nemi domin ya ruguza abin da mutane suka kawo kuka a kai. Ba muna cewa gwamnati ta karɓa ba, amma muna nusarwa. Mun san gwamnati ne wanda take aiki da tunani da basira da hankali, ya kamata a lura da wani irin mutum ne ma ya jagorance su. Wannan abu na biyu kenan. Da haka gwamnati ya kamata ta lura da wannan. Abu na uku a gurguje, dukkan waɗansu wahabiyya da za su je wajen gwamnati ko za su yi wa gwamnati magana, wannan abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Kafin ku zo gidan gwamnati, dan Allah gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf, a mazauninki na gwamnati mai adalci, muna roƙo da wahabiyya su yi abu biyu sannan a ba su abu ɗaya, shine abu na uku da suke nema. Ba suna nema wa Lawan Triumph mafita ba ne? La ba su, mu ba burin mu a ce ya zagi annabi ba, burin mu a ce Allah ya sa bai zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani malamin wahabiyya, duk wani malamin wahabiyya da yake son ya bashi kariya, na farko ya ɗauko kalmomin da ya yi amfani da su. Ga kalmomin, a ji su da kyau, saboda gwamnati mun san kina da komai, amma dai wannan muna ƙara faɗa ba don komai ba, saboda mutane su ji, a saurara don Allah.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi
dama a kai shari'a. To gwamnati dai kun ji abin da ya faɗa. To duk wani malamin wahabiyya da ya zo yana son ya ba Lawan kariya akan wannan magana da ya gaya wa manzon Allah, abu ne mai sauƙi, hau mimbarin ka ka maimaita abin da ya faɗa, kai ma ka faɗa haka. Abu na ɗaya kenan, ka maimaita. Sannan abu na biyu, buɗe littafin da Lawan ya samo wannan karatun ka karanta bakin. Kaga na farko ka gwada wa gwamnati akan daidai yake, ka maimaita. Na biyu, ka nuna wa gwamnati source ɗin da Lawan Triumph ya samu, ka buɗe wannan maganan ka karanta. Abu na uku, gwamnati sai ta ce muku to an sake Lawan Triumph da ku duk kuna kan daidai ku tafi. Gwamnati ta faɗa, ba wani batun wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ku maimaita. In kun maimaita, ku buɗe littafi ku karanta. Kar a mance kadiyan Abdul Jabbar muna kawowa ne don domin in ma ba a kawo ba mutane za su tuna. Lokacin da aka zauna da shi, shi kadai aka zauna da shi Abdul Jabbar. Da aka zauna da shi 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 kadai ɗin nan, dukkan abin da aka yi aka ƙara muƙabalan shine duk kalmomin da ya faɗa sai ya ce buɗe littafi ka karanta, buɗe littafi ka karanta. To don haka magana ɗaya ce, wannan abin da Lawan Triumph ya faɗa ba dogon jayayya, ba musu muke yi da ku ba. Ina kuna musu kuna inkari ne na cewa wannan abin ba zagi ba ne. Ai kun tabbatar dai muryarsa ce, bidiyonsa ne, kalli ka ji, shi ya faɗa, ba kwa inkari. To ku buɗe littafi ku karanta mana. Ku buɗe, wani malami ne wajen sharhin bayanin wannan hadisan na rashin yadda da su ko yadda da su ya taɓa buɗan baki ya yi magana irin yadda Lawan Triumph ɗin nan ya yi jingina wa manzon Allah? Wai yanzu faɗa da 'yan ɗariƙa, faɗa da 'yan ɗariƙa, gaba ku da 'yan ɗariƙa, kun rasa da me za ku cutar da mu sai dai ku taɓa annabi. Wahabiya. To mai girma gwamna, mun san kana da adalci. Mu abin da muke kira, waɗannan da suka kai kuka, mu ba muke a saurare su ba, amma a saurare su ta hanyar da ya dace, kuma a sani haƙƙin manzon Allah shine aula, shine sama da dukkan haƙƙi. Haƙƙin annabi shine sama da dukkan haƙƙi. Allah ya sa a fahimta, Allah ya datar da mu, albarkan annabi. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Sani ɗaliban ahlus sunna, akwai abubuwan fa da ba a jira sai malami ya bada umarni a kansa, dan ba zai bari a yi ba. Amma ku za ku duba wa kanku mafita. Malamin da yake karantar da ku, ku za ku duba mafita. Idan ta nemi ɓaci, shi ya gyara. Amma ba zai yiwu kuna gani su fito. Su yanzu malaman su ne suka ba su umarni suka fito? Akwai wani malamin su da ya fito ya ce ku je ku yi zanga zanga? Ko kuma ahlus sunna yanzu kuna jiran sai malaman ku sun ce a kar ku yi zanga zanga ko ku yi? Ku ne matasan ahlus sunna, ku da ku tashi yadda suka yi a jihar Kano. Kuma kuna da wayayyu, kuna da yan boko a cikin ku, babu shawarin malaman ku, ku kama hanya, kuma ku fito kan titi, ku gwada kuna buƙatan a bar muku malamin ku yayi karatu. Ku nufi gidan gwamna cikin lumana. Yawa iyakanta idan addini ake so, a zo a zauna. Fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Idan aka samu saɓani, in dai fa addinin musulunci ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai bakin jaba na Bauchi da ɗan tiramol ɗin Kano, waɗannan guda biyu suna son su ingiza zukatan musulmai su yi yaƙi a tsakaninsu. Burinsu kenan. Kamar shi ɗan tiramol ɗin Kano, kwana 2 ko 3 ya ce idan an kowane masallacin wani, aje a kowane masallacin shehin wani, ko idan an ƙone gidan shehi, aje a ƙone gidan shehi, saboda masallaci bai fi masallaci ba, gida bai fi gida ba. Har ya kawo yake cewa wal uzun bil uzun, wal ainu bil ainu, ko wal anfi bil anfi, wal ra'si bil ra'si, wal masjid bil masjid. Yake faɗin irin waɗannan abubuwa cewa umarnin shehinnai ne yake bayuwa ga mabiyansu su je su aikata wani abu mummuna. Cin yana ingiza mabiyansa da nufin cewa su ma da hakan ya auku ko hakan ya faru, da su taso su ma su haura ma waɗannan, in ya so a yi mai a yi fito na fito, mai mutuwa ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. To waɗannan mutane sinannu ne da farko kenan. Da farko dai waɗannan mutane sinannu ne. Wallahi idan an ce ma ka nuna sinannu, idan ka ga waɗannan yaran, in ka nuna su, duk abin da ya kamata a baka a baka. Wallahi sinannu ne, wallahi sinannu ne. Allah ya riga da ya gama sine musu, ya la'ance su, saboda Allah ne ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma: innal ladzina yu'azzuna Allah war rasulihi la'ana Allahu fid dunya wal akhirah. Duk mutum da yake shutar da Allah, ya shutar da manzon Allah, to wannan fa sinanne ne a gurin Allah. Allah ce ya sine masa a duniya kuma sinanne ne a lahira. Shin waɗannan ba su shutar da manzon Allah? Suna shutar da manzon Allah da harshunansu sinannu. Don haka su sinannun Allah ne. Da nassin Kur'ani suka kasance sinannu. Yanzu don Allah, don Allah, ka fito ka ce wane ya halaka. Shin girmamawa ne wannan lafazin? Girmamawa ne ga wanda ka ce ya halaka? Ko kaɗan babu girmamawa a ciki ga zatin manzon Allah. Wannan lafazin ba girmamawa ba ne ba. A zatin manzon Allah wannan lafazin ba girmamawa ba ne ba. Ya ɗauko kisan Annabi Nuhu, ko ya ce inda nake cewa ba su yi kaɗan suka yi imani da abin da Annabi Nuhu, ko nake tunani ko Annabi Nuhu ko Annabi Suleiman ko Annabi Nuhu, ko yake cewa ba ku kaɗan ne suka yi imani da abin da ya zo da ce har suka kai ga halaka. Su ɗin ba annabin ba fa, su ɗin, su waɗanda ake kira zuwa ga hanyar Allah ɗin, kaɗan suka yi imani da abin da Da abun da ya zo da shi har suka halaka, ba ci annabin ne ya halaka ba. Amma dakiki fasiki ya fito da kalmar halaka yake jingina ta ga janibin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka ce wannan baya cutar da su. Idan an ce da a yi fito na fito, na rantse da Allah an bar Izala kasan nan. Ba shegin da zai fito da dangalallen wando, ba shegin da zai fito da dogon gemu, wallahi tallahi babu shi. Ba mai fitowa da dogon gemu, ba mai fitowa da dangalallen wando, wallahi wannan kan babu ci, babu shi, ba wanda ya isa ya fito. Saboda ka san idan an ce da yi amfani da yawa ne, ko a yi amfani da matsayi ne, ko a yi amfani da power, wallahi ka san baku da power, baku da matsayi, ko kaskantattu ne, wulakantattu ne ku. Baki ne ta social media Allah ya baku, baki ne ta social media Allah ya baku, amma maganan power, maganan izza, maganan mulki baku da shi. Innal izzata lillahi war rasulihi wal mu'minin walakinnal munafiqin la ya'lamun. Izza ta Allah ce, ta manzon Allah ce, ta masu imani da Allah kuma da manzon Allah. Izza ba taku bace shaidanu, izza ba taku bace munafukai, izza ba taku bace dujjalai, izza ba taku bace la'anannun Allah. Izza ba kayan ku ba ne, izza ba naku ba ne, izza mu dai izza tamu ce, masoya Allah, masoya manzon Allah, waɗanda muka yi imani da Allah da manzon Allah, mu masu girmama manzon Allah, masu nesanta maganganu masu rauni ga janibin fiye, sai dai mu ɗauko maganganu masu daraja, masu girma, mu kambama manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Mu da ku ba ɗaya ba ne. Waɗannan zindikai su inannun Allah, maganan haɗin kai da proof ya bi malamansu saboda a yi ƙoƙari a haɗa kai tsakanin al'umma, kada a dinga rabuwa ɗin suke so su wasar da wannan haɗin kai, kai suke so ma su kawo mai tarzoma ya kai da an yi fito na fito tsakanin musulmi da musulmi, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, shine burinsu. Kaga nan kan ya kara kuma mai wasuwa kwangilan daga ina suka samo ci sai Allah, da su da wanda suka ba su wannan fatawa ko suka hura musu kunne ga wannan kaf, Allah ya la'ance su, Allah ya hallaka su, Allah ya lalata su. Duk mutum da yake sai kalli rabuwan kawunan al'umma, to Allah subhanahu wa ta'ala ka hana ta jin daɗin duniya, ka hana ta jin daɗin lafiyansa, ka hana ta jin daɗin arzikinsa, ka hana ta jin daɗin iliminsa. Allah ka wulakanta shi, ka kaskanta shi, Allah ka mai da shi kaskanta cikin al'umma. Muna burin mu haɗa kai, mu zauna lafiya, mu dinga ganin girman manzon Allah. Waɗannan la'anannu sun taɓa Shehu Tijjani, ba mu damu ba. Sun taɓa Shehu Ibrahim, ba mu damu ba. Sun taɓa sauran shehinanmu, ba mu damu ba. Sun taɓa mu, ba nan ma mu hakura. Sun gare ta ina da su bi su ga sun bakanta mana, ta ina da su bi su ga sun ɓata mana rai, sai sun taɓo, sai sun taɓo wadda ba a taɓowa. Nan ne suke son su tunzura mu, suke ganin idan sun taɓo sa ko da mu tunzura ya so mu fito, mu yi fito na fito da su, mu yi fito na fito da su, ya kai ga ma mun ɗauki adduna ko bindigogi muna yakan kawunanmu, su ƙone masallacinmu mu ƙone nasu, su kashe limamin mu mu kashe limamin su, su kashe ɗaliban mu mu kashe ɗaliban su. Wannan shine burin su, shine abun da suke so ya su ga ya auku ko ya gudana tsakanin mu akan fahimta ta addini. Suke so su kawo rudani tsakanin al'umma. To ya kamata mu waye, ya kamata mu gane ba kowane shaidani da ka saurara a matsayin ɗaukan addini a gurinsa ba, ko da ba ka son Izala, ko da ba ka son ɗarika. To wannan mu ya kamata mu gera, mu ya kamata mu gera. Mu muke ku mu muke da dukiya, mu muke da ƴaƴa, mu muke da iyalai. Su babu abin da suke da shi daga su sai rigan sakawansu sai nannun Allah. Don in banda masiyacin banza wadda bai da komai, ba mai neman tashin hankali, ba mai neman tashin hankali. Yana bakin ciki da motocin malamanmu, yana bakin ciki da gidajen malamanmu, yana bakin ciki da zawiyoyinsu, ya fi nasu ƙawata, ya fi nasu komai. Damuwansa me ya wargaza wannan gurin ya dawo irin nasa. To ka sani ko ka wargaza, muna da dukiyar da mu kare ginawa ya fi yadda ma wadda yake gine yanzu, ya fi ma wadda ka sani. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi alazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu wai mutum da sunan malami, ba ma malinta ba, a kaddara ma da sunan mai hankali kawai, ya hau bari na karatu, wai yana ilmantar da al'umma ne, yana ƙoƙarin wai ya gyara tauhidi ne, ko tauhidi ba mu gane ba, sai dinga ɗebo abubuwan da aka faɗa na daga irhasi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda tun ba a haifi kakan kakan kakansa ba suke rubuta littafai. Duk malaman da aka duniya sun gansu, sun karanta, sun wuce, sun bar su. Wanda ya karɓa ya karɓa, wanda bai yadda ma bai soki abun ba, domin bai maganar sallah ba ko azumi ko zakka ko hajji ko wani abu daga cikin rukunai na ibada shi wa'annan hadisan. Kuma hatta limaman wa'annan makiyan da suke faɗan wa'annan maganganun sun kawo su altafansu. Ba littafin da zaka samu ya magana kan shama'il ko hasais na manzo Allah wanda bai faɗi wayannan abubuwan ba, cewa an haifi manzo Allah abin yau ko gwano, babu littafin da bai kawo wannan ba na sira. Har littafin malaman su kuma ba wanda bai kawo wannan ba. Inda za ka gano waccan ta cewa Abdullahi bin Abbas radiyallahu ya faɗa bayan shekara bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kwana 7, kakansa ya masa yankan suna, ya yi masa shayi. Inda za ka karanto wannan, annan za ka karanto manzo Allah an haife shi da kwagwano. Amma ka ɗauki wannan ka jefar da waccan saboda ita ce matsala ka kai. Dan me za a zo a ce annabi ya koni? Dole yadda ake haihuwa kowa haka za ka haife shi, saboda sai annabi ya koma mutum kamar kowa. By all means, duk yadda za a yi ma sai an maida annabi ya zama kamar mutane. In ba haka ba a yadda ba, an rusa tauhidi, sai an dawo da tauhidi. Ita ce magana fa. Yanzu mai matsalar ka a cikin cewa an haifi manzon Allah abin yau ka gano, ka ganta inda wani ya taɓa tauhidin ka. Kuma a ce wannan ba raini da wulakanci ne ga annabi ba, da neman tada zaune tsaye. Wa za ku koya ilimi a cikin wannan magana da kake faɗa? Wani ilimin? Me za ka karanta a cikin wannan? A cikin faɗa da wannan magana? An haifi manzon Allah abin yau ka gano masruran, an haifi manzon Allah da yankakke cibiya, bai isa ba, dole sai an haife shi da ake kowa. An haifi manzo Allah wanke tangararan madhunan, a'a bai isa ba, dole a haife cikin kazanta da jini da wari da ake yi wa kowa, sannan a wanke shi daga baya. In ba haka wato baka yadda ba, an rusa tauhidi. Ana so a maida annabi martaba Allah, da yake Allah haihuwarsa aka yi, kai irin naka Allah. Dan Allah jama'a, wanda yake wannan maganar, mamaki na shine da ya har ya gama wannan maganar ba a samu cikin almajiransa wanda ya tashi ya haɗa mu jini da majina ba. Wannan musiba ce.
Taron jakai ne.
Yanzu wannan zaka zauna kana saurara a matsayin karatu har kana kabbara, kuma wannan ake nema ka hujja. Hujja akan wannan? Ba sai hujja ake nema wannan. Yau da ba a karanta ba, da ba a rubuta ba, da ba a rawaito ba, da malamai wayanda suka karanta da wayanda suka karanta da wayanda suka karanta da duniya da ba su faɗi wayannan maganganun ba, shi ne kake neman hujja. Amma wace hujja kake nema abin da gashi nan ba a rubuta da littafi? Ai shi wanda ya wannan sakarcin shi ke neman hujja ba kai ba. Yanzu wannan maganar ai ta fi ƙarfin tawaturi. Da al'umma musulmi ba wanda ya shiga islamiyya ya bata hashi da yake wannan iskancin, ba wanda ya shiga islamiyya ya bata ba koya masa wannan cewa manzo Allah an haife shi nazifan masruran maktunan ko muktahalan. Ba wanda ya shiga makaranta ya bata ba koya masa wannan ba, saboda magana ce ta kai ga haddin tawaturi, ba wanda yake masa ta a kowane littafi akwai ta nasira. An haifa annabi sallallahu alaihi wasallama tsaftatacce, babu kowace irin kazanta tare da shi. An haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yankakke cibiya, wasu fatana bi kauliya shafau. An haifa annabi sallallahu alaihi wasallama abin yau ko gono ba yi masa akai ba. Kuma yanzu abun mamaki da rashin kunya da rashin mutunci, wanda wannan ita ce hakikar zagin ba wani abu ba. Alƙadi Iyad Allah ya kara masa yadda a shafa abin da yake fara, ko zuwa kai ka ce jikin manzo Allah ko rigar tufafin manzo Allah yayi dauda, alƙali ya sa ma bula da ɗari tukunna dan kare na annabi. Wanda dai bari magana man ƙasa tauye daraja ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncin kisa ne. Saboda shi annabi ba irin mutane ba ne, ba yadda ake magana annabi ake magana da kowa ba. La tajalu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan.
Ba yadda ake magana na ba ake magana da kowa ba. Amma shi yau me yake faɗa? Ƙoƙarin kwatantawa yake. To me a cikin wannan? Dan ka ce an haifi manzo Allah abin yau gwano, ka je asibiti ka tambayi nurse, yau ƴaƴan ƙarna ba a haihuwar su a gansu da shayi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me ya matsalar wannan? Kaddara magana ta tabbata, sai ya kwatanta ta cewa to ai daidai yake da kowa har arna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Don abin da faɗa kenan. Ki kai wannan magana ba ta daɗi ma yan uwa. Ba mu ga bidiyon ba? Ai bidiyon yana yau. Wannan musiba. An haifi annabi da kulli, to sai me? A je a gani. A'udhu billahi minash shaitanir, wai ƴaƴan tumakai aka haife su ba a ganin su da kulli. Yanzu wannan musibar ita ce wani yake wai yau abin takaici, an tafi an kai hukumomi ƙara, ba a yadda ba, sai an ladabtar da mai wannan maganganun. Wai waɗansu gungun 'yan iska ƙarƙashin Abdullahi Gadon Ƙaya, dan shi ne magana a gurin. Duk har yanzu ba a yi minti 30 ba, ko ina jin ko a awa ɗaya. Na gani sun je ofishin sakataren gwamnati, wai su ma sun je sun kai takardar ƙorafi an yi wa malam shirri, sun zo su ba shi kariya. Waɗansu 'ya'yan iska, 'ya'yan karnuka. Yau mutuncin annabi ma haka ya zama. Allah ya isa. Kuma wallahi kuma bisi abin da ya kamata akan wannan mutum. Mun yi irin haka zamanin baya. Akwai wani shakki wai shi ba Hotoro da ya fito ya maganganu marasa kirki dangane da manzo Allah. Lokacin mu muke a gwamnati, aka yi tara-tara aka danke shi, amma kafin wane wannan an ba shi sa'a ya fice. Daga sama aka yi magana aka ba shi, sai ga can a Saudiya har an masa biza ya fita. Yau abin da suke ƙoƙarin yi kenan shi ma. Shikenan abu ya zama kawai shikenan an ci banza. Kowa ya zo iskancin sa ya gama, shikenan saboda yana da wani daurin gindi na wani wuri, ko wasu ƴan ƙungiyar za su taso, shikenan sai a zo a yi hayaniya, sai a ce a sake shi, ko ma wani zo kare. Wallahi ba za mu ta da wannan ba. Mutuncin manzo Allah haka ya zama. Yanzu wanda yake wannan maganar da ubansa ake magana akai, ake kwatanta shi da tunkiya ko ake kwatanta shi da arna, an zauna lafiya ma misali. Shi yanzu ba kansa ake magana ake ce an zagi malam, amma shi zagi annabi. Yanzu wannan magana da mana ce wasu 'ya'yan iska ƙarƙashin wane Abdullahi Gadon Kaya sun je suna neman su fidda wanda ya wannan sharrin. Yanzu wani tana ta samun rai. Na ce wa malam dan iska, dan iska ne wanda zai ce zindiki, wanda zai ce wanda ya wannan abin a sake shi, wanda zai je ce zai ba wannan kariya wanda ya wannan maganganun, wallahi zindiki ne, dan iska ne, kuma shi ma yana ciki. Su ma sun kawo da nasu maganganun a ciki, bai faɗi mai maganganun ba, amma ƙarar kowa ya fahimci me suke nufi ai, kuma an hasko fuskar su mun ga suwaye. To bismillah, dan halaka fasa, bismillah. Ai Kano ce ko? Bismillah. Ba za mu ga mutane me za su yi ba, amma su ma hukumomi sun san abin da mutane za su yi, su ki ɗaukar mataki su gani. Mu za mu ga mutane sai ga abin da za a yi ba, amma su ma mutanen su hukumomi sun san abin da mutanen za su yi. Da haka su bari su yi birsa abin, su ki ɗaukar mataki su ga yadda abin zai zama. Wannan abin dole sai ya kawo ƙarshe. Wannan abin ba zai yiwu ba. Mutumin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Wani ya fito yana rubutu a Facebook ya ce wai saboda an ya taɓa shehunan mu, dama haushinsa muke ji, kaza kaza kaza. Su taɓa shehunan namu daidai ne ya taɓa su. Tambayar ta nake kenan. Wai uba ya fi uba ne ko malami ya fi malami ne? In yana jin yana da malamai.